Ke da nake so a duniya fiye da komai, ke da nake kike yan lelena, ke da nake so fiye da komai a duniya, ke da wacce ba na son wani abu ya same ki, ke ce wacce tun da kika zo duniya in kika yi kuka hankali na yake tashi. Amma a ce Husna ke ce za ki zo a mafarki za ki kashe ni?
A yanzu zancen nake maka ma, ana sa rai ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura auren.
Ina, ai auren nan za mu yi iyayenmu mu tabbatar da cewa auren nan bai yi ba. Jamilu! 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 Jamilu!
Wannan faɗan ƙarshe ne muke yi, su ma suna can suna nasu. Wataƙila ma shirin da suke yi yafi namu. Yan lele, ki ta tunanin shi, tunanin shi a ranki. Shi kaɗai zaki ta tunowa.
Me yake faruwa da ni ne haka?
Ga hanya an ɗauko mafi sauƙi wacce za a fitar da ke daga cikin damuwa, a raba ki da barazanar da take damun ki, amma kin ƙe ƙasa ƙasa kin ce ke a'a a bari.
Hanyar da muka ɗauko ba mai bullewa ba ne kwata-kwata, ba da amfani, ba shi da kyau. Na ji malamai suna faɗi cewa duk wanda ya kashe ran mumini guda ɗaya yana da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama, kuma sannan zai dawwama a cikin wutar jahannama, dawwama ta har abada. Yayi hannun, ta yaya kike so in tashi a ranar lahira da jinin wani a jikina?
Sai ki je, idan baki kashe ta ba ita ta kashe ki.
Kai baka tambayi kanka wani lokacin irin ka ji zuciyarka yau tana can ta canja can gurin, gobe tana wancan ɓangaren?
Ikon Allah, amarya an iso kenan.
Allah ya iso wanta. Ko zan iya sanin ke wace ce?
Garin gabas ya yi nisa ba tafiyar sawu ba, mai tallashi ne ke da riba in bai yi gaggawa ba.
Malam Sani, nawa ne kuɗin motar taka?
800 ne.
800?
Ƙwarai kuwa.
Ba ta yi tsada ba?
Haka kuɗin mota naki 800.
To shikenan. Ba ni account details ɗinka sai in sama kuɗin.
Gashi.
Sun shiga ko?
Kai. Eh, sun shigo.
To ba damuwa. Na gode, sannan kuma ina baka haƙuri akan abin da ya faru.
Oga Faisal, na ce kuɗi ka samu ne haka wai?
Ƙwarai ko kuɗi na samu. Dan ina so zan tattala ne ma, zan yi jari zan koma kasuwa. Saboda haka wannan shagon zan sake shi. Duk wani wanda yake da kaya a shagon nan zan kira shi ya zo ya kwashi kayansa. Ni ma zan kwashe duk abin da ya rage nawa. Wannan shine hukuncin da na yanke.
Oga Faisal, idan ka saki shagon nan kuma to wace sana'a mutum zai kama kenan? Ka san baban da wata sana'a da na dogara da ita face wannan sana'a ɗin.
Abba, in takaita maka zance, barin wannan shagon yana da alaka da kai, domin kai ya sa ma zan bar shagon nan, saboda ka saba kana ɗebo min fitintunu kala-kala. Kai hatta fa hayan kaya kake bayarwa, duk na san wa'innan maganganun. Ba abin Da ba ka yi na rashin kirki. Saboda haka ya zama dole in rufe wannan shagon.
Dan Allah dan Annabi Oga Faisal, ka yi haƙuri kamar rai. Wallahi idan ka sallame ni a shagon nan ban san yadda zan yi a rayuwata ba, ban da wata sana'ar da na dogara ga ita illa wannan sana'ar ɗinki. Dan Allah ka taimaka ba.
To bari in gaya ma, duk wani cin dunduniya ta da kake a wannan shagon ana gaya mu. Abin da yasa kuma ban ɗauki mataki ba tun farko shine mutanen da suke gaya min abubuwan abu ne da ya shafe ni, amma wannan karan ka tsallaka ka tafi abubuwan da bai shafe ni ba, ya shafi mutanen waje. Kaga ku gaba ba a san me zai janyo ba. Wannan su ne suka haɗu suka sa na yanke wannan hukuncin, ya zama dole.
Oga.
Ba wani roƙon da zaka mun, kar ka manta a dalilin ka har police station na je. Saboda haka kai sauri ka kwashi ina ina ka bar shagon nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi?
Hello? Barka dai. Ok, an bincika min abin da nake buƙata. Ina jin. Ya sunan ƙauyen? Garin Gabas? Ok, to na gode, sai ka ji ni.
Wani ma.
Ok, Saja. Ka tafi, in na gama zan kira. Kai kuma ka iya tsugunawa a wurin.
Ranki dan girman Allah da manzon Allah. Dan Allah ki sassake. Wala wahala nan ta yi riƙe. Ni wannan yarinya daga taimako wallahi ba abin da zan shirya kamar lamarin.
Ba na son in sake jin bakin ka.
To.
Zan tambaye ka duk abin da zan tambaye ka akai, ka faɗa mana gaskiya.
Wallahi tallahi da abin da na sani zan gaya miki gaskiya, na rantse da Allah.
Musbahu.
Na'am.
Na ka kasa faɗin gaskiya a gaban DPO. Wannan dalilin ne yasa nake son mu yi sirri tsakanina ni da kai. Ina son ka faɗa min duk gaskiyan abin da ya faru.
Wato ranka ya yau na kaman mun yi dare sosai.
To ai wani lokutan ne idan kana zaune kana hira ba ma za ka san irin wannan lokacin yayi ba. Ni abin da kawai nake tsoro ba kuma na so shine faɗan mai gari.
Eh, wannan gaskiya. To ai ranka ya daɗe, yallaɓai ya riga ya saba ganin mu kai dare irin wannan lokacin kafin mu dawo. Don haka ba wani abu da zai yallaɓai ba zai faɗa ba. Insha Allah ba abin da zai ci.
To haka ne, amma wani lokacin waɗannan na fadar da suke zama su ne bakin su tukunna ba sa iya faɗa alkhairi, su suke ba shi shawari na shaida mara kyau.
A ranka ya daɗe, in banda abinka ai ko sun yi gulma ba za su tasiri ba, saboda kai fa jininsa ne, ɗansa ne kai ba. Wallahi ko sun yi ba abin da zai yi.
To haka ne. Eh, haka ne sosai ma kuwa. Allah ya sa haka. Saboda shi ranka daɗe ya sani tun ina ƙarami ni mutum ne mai son shuke-shuke. Ni mutum ne mai son in gana zagaya bayan gari ina kallon bishiyoyi da sauran wurare da yawa.
To ranka ya daɗe, in banda abinka ai na san ka fa. Ai kai mutum ne mai son yanayi na damuna. Duk lokacin sanyi ka fi son wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Damuna da sanyi kana son wannan lokacin.
Ai ni idan ana so a ga farin ciki na to ruwa ya sauka. Wato in na ga damuna ruwa ya sauka in ga shuke-shuken nan, to fa ina ta cikin farin ciki ne har ruwa ya ɗauke.
Musamman ma babbar gona ta gangare in ta yi
Ai sai mu ƙarasa ko?
Eh, wannan haka yake.
Kamar mutum ne a kwance a nan.
Tabbas wancan
Mutum ne.
Ba ma ƙarasa mu gani ko?
Duba Wannan gani ta ne Muhammad.
Mu je mu duba. Mu je.
Subhanallah. Ai mace ce ma kuma budurwa. Me ya kawo ta nan haka?
Ai ranka dai mace ce wallahi.
Ƙwarai da gaske. To ina ganin kamar ko haɗari suka yi nake ga.
To idan haɗari suka ai ya kamata a ce an ga rauni a jikinta.
To ai yallaɓai za ta iya yiwa buguwa ta yi ai.
Ba fata numfashi. Ga alama nan ina gani dai ba ta numfashi, wannan ta mutu.
Gaskiya to ranka da abin da ya kamata gaskiya mu tafiya mu ƙyale ta, saboda haka kawai ba za mu zo mu ɗaukan makan mu gawar wani ba. Bismillah.
Garbati, saboda rashin imani ka samu mutum, ai ya kamata mu ɗauke ta in ma gawa ce mu suturta ta mu kai yan uwanta.
Yallaɓai, ka san me ya faru?
Babu komai, Allah zai kiyaye.
A'a yallaɓai.
A'a Garbati, ni na ɗauke kasada. Ku kawo min ita mu tafi Ku kawo min Babu komai, mu kawo mu.
taimake ka. Ka dai tunani ranka.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar.
Yan matan birni an tashi kenan.
Samarin karkara na tashi.
So nake ka ɗauki Kausar ku kewaya duk cikin karkaran nan namu. Duk inda ka kaita ta sa ido ta san yadda karkaran nan namu take. Kausar, ko ba za ki ba?
Nan je mana, inna.
Mataran gari.
Sannu baba gani.
In ba ku ba gida, in kun yawa gidan kuma kai haba kai.
Munafuka, algunguma, maciyar amana.
Inna, dan Allah ki haƙuri, inna, dan Allah kar ki tafi. Wallahi na yi miki alƙawarin Kuma ba zan sake dawowa ba, dan
Wallahi sai na tafi.
Inna bai kamata ki tafi ba.
Allah ki haƙuri.
Ke kamata ki hana mu yin abin da bai kamata ba. Inna bai kamata abin da zaki.
Dalla kuma ta, kuma ta, kuma da kama hanya.
Wallahi ranke ya dan Allah na faɗa miki gaskiya. Dan Allah ki sallame. Wallahi ne gaskiya abin da na sani tun daga farkon abu a ƙarshe shi ne.
Ai ban san baka da lafiya ba. Ko banza da na turo Fadila ta duba ka.
Kira ga ki. Magana ki kenan dai guda ɗaya. Ke tattara kin watsa da zumunci gaba ɗaya. Ba ruwanki da kowa. Tun da ɗan uwana ya rasu. Ki maimakon ki kamo hanya ki zo duk wani abu da za a yi a yi da ke. In ba ruwanki da wannan.
Wallahi ina can birnin ni ma ta ishe ni. Kuɗin motan ma da zan yi in zo ƙauyen wallahi aiki ne a gare ni.
Ai kin ga irin ta. Ai abin kenan. Da wannan duk bai same ki ba. Ki karewa ma da mun san inda kike. Ta wawa ta kama hanya ta shiga cikin birni. Ta yi ragaisan ta kaf haɓata ta. Allah ya taimaka. Yan Hizba suka samu ta. Ba ta san da ta san inda take, inda kike za ta ɓata ne. Akwai ta da ƙwaƙwalwa. Da ta gane da ke. Shi ke to haka ake to zama. Ta zama a haka. Yanzu wannan yarinyar gata sai yanzu ta shigo nan bata ma san yadda wurin yake.
Baba, yanzu dai a dai ya haƙuri dai kawai komai ya riga ya wuce.
Ya wuce mana, da dai an yi haka. Ai shi kenan. Allah sauƙi. To yanzu da wani shirin aka zo da ita?
Fadila ce dai mai gari, ga ta nan na da ita hannunku. Ku zauna. In Allah ya sa ta samu miji a yi mata aure.
Gaskiya mama, ni dai ba zan zauna ba wallahi.
Iya baki.
Na kafa ta kafa ki, wallahi ba zan zauna ba.
Ki fito mana kuma kiya da ke.
Yanda Allah ya kawo ta, Allah dai ya zaba mana mafi alheri.
To kuma kiya zauna ciki.
Ni fa gaskiya mama, ni fa ba zan zauna ba.
Ka fa ki rashin kunya. Kada ki rashin kunya. Ki ji ko?
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba, mai tallashi ne ke da riba in bai yi gaggawa ba.
Sannu. Sannu. In Allah ya yarda za ka samu sauƙi.
Kaina ne dai yana ciwo, yana sara mun kaman zai fashi.
In Allah ya yarda za ka samu sauƙi insha Allah.
Allah ya sa.
Salu ba kai shi cikin ɗaki ya je ya ɗan kwanta. In yayi bacci ya farka zai samu sauƙi.
To Baba Ladi, tashi mu tafi.
Hajiya, ki daina kukan nan, insha Allahu fa za ki samu sauƙi. Hajiya, ban fahimci me kike faɗa ba. Oh, in kira miki yayi Faisal? Ni ma tun ɗazu nake shirin ganin shi amma har yanzu ban gansa ba. Tana ɗaki? Can cikin ɗaki? To shikenan. Kin ga sai kiran shi nake bai ɗauka ba, amma watakila ba mamaki ko sallah yake, idan ya gani zai kira.
Sai Luba.
Na'am.
Wai su waye suka aikata ma wannan yaron aika-aika?
Wallahi Baba Ladi, ban sani ba kamar yadda na faɗa miki. Ɗazu na dawo daga birni, na hau kan babur ya shigo da ni, sai na gan shi a kwance yana ta kiran a taimaka masa. Ni kuma shine na taimake shi.
To. Ubangiji Allah ya tona asirin ko su waye suka mishi wannan abu.
Amin.
To ga dai babanki nan, ƙara masa bayani.
To.
Yanzu haka za mu zauna mu sa ido a maganar yaron nan ba tare da mun san halin da yake ciki ba.
Ya kike so na yi? Eh? Me za a mashi? Me zan iya? Eh? Abin da zan iya. Eh? Shi daman da namiji duk abin da ya kwalliya ne domin zai wuce. Ya mace shi ne tashi hankali. Kamar na wannan yariya ita Allah mun tuba da take a cikin gari, wasan halin da ke ciki, tana samun abinci mai kyau ba ta samun abinci mai kyau ma Allah kaɗai ya sani. Wallahi a ce da ibini ta abin nan ba a san a halin da ke ciki ba.
A gaskiya fa malam, a san abin yi akan wannan abin.
To me kike so ne ban da lahiya, kina gane da jikina yake ko? Ni babban abin damuwa ta rikishi zaki mu? Eh? Ki magana ibini yaya take, ta ci ko bata ci ba ki sani ba. Ni yanzu raina ɓace ki, duk wanda ya ce zai taɓa ni wallahi zai ji ni, ki kiyaye ni, ki kiyaye ni.
Ni fa baba fa na fa fito fa don wallahi ba zan zauna ba, ni mama na zan bi wallahi. Kawai ta zo ta ije ni a wannan ƙauye, ni wallahi ba zan zauna ba, bin ta zan yi.
Dama haka kuka shirya da ita, idan ta wuce ki biyo ta, dama munafunci ne abun ta zo ta yi mana.
Fadila, ke haka kike da taurin kai? Dama kun yi da ita in ta tafi za ki bi ta ne? To ai ita ta riga ta tafi. Dan Harira na can ta je raka ta ba ta hau mota.
Dai ba zan zauna ba wallahi, tafiya zan yi, ina dalili.
Tun da mahaifinku ya rasu, tun da wane yake a guri na ca aka yi ita ta dawo nan in aje ta zaunar da ita haka nan.
Wallahi ba zan zauna.
Aure da in aure ta.
Ba zan zauna a wannan ƙauyen ba.
To da na aure ta a ina zaki girma? Ke ce je ke ce kina son wani shirmace. To bari in gaya maki. Duk inda shaƙiyin birni yake ƙarya yake, na ƙauye ya dama shi ya shanye. Duk wata doka a nan gidan ake ɗaukanta.
Na rantse da Allah ni ba zan zauna ba, na rantse da Allah ni wallahi tafiya zan yi wannan ƙauyen wallahi na.
Ɗauko man sanda.
Wallahi Allah ba zan zauna.
Ta tafi ne?
Na raka ta har motar ma ya tashi.
To alhamdulillah. Allah ya kai ta lafiya.
Ke ɗauki kaya ki koma, in baki ɗauki kaya ki koma wallahi zan yi magani.
An da ba an batta zaman ƙauye ya ganta.
Baba, ka ganta ko?
Zuwa birni.
Ka ganta ko? Ki kiyaye ni, waye tsaran ki? Ni tsarar wasan ki ne? Sa'a ki ce ni? Allah ki kiyaye. Baba, ka gaya mata fa. Ka gaya mata fa baba.
Kana kallon me take mun ko?
Dakata don Allah, wanda ba lahiya ne da shi ba, kin san aljannun kan nan nasa haka yake mata.
Kun fara kenan ko kun dai fara ko? Ku ba kwa ganin halin da mahaifinku yake ciki?
To yanzu mai taimaki. Duk abin da za ki iya yi da shauransu, kake kuskure ki ce za ki taɓa kunninta. Kin san taɓa kunninta tashin hankali ne. Aljannun da ke kanta wallahi Allah in suka tashi ba abin da ya mun zahi.
Ni wallahi baba, babu abin da ya shafe ni da aljanun da ke damunta. Ba aljanu ba, Allah ya sa busasshiyan kuka ne akan ta. Wallahi taimun da kanta zan yi. Wallahi da kan banza zan yi.
Kar ki taɓa kanta.
Wallahi.
Kar ki taɓa kanta.
Malam, kai wani abu.
Ke za ki wani abu.
To ni bari in je in magance abin.
Ke da nake so a duniya fiye da komai. Ke da nake kike yan lelena. Ke da nake so fiye da komai a duniya. Ke da wacce ba na son wani abu ya same ki. Ke ce wacce tun da kika zo duniya in kika yi kuka hankali na yake tashi. Amma a ce Husna ke ce za ki zo a mafarki za ki kashe ni?
A yanzu zancen nake maka ma ana sa rai ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura auren.
Ina, ai auren nan za mu yi iyayenmu mu tabbatar da cewa auren nan bai yi ba. Jamilu! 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 Jamilu!
Wannan faɗan ƙarshe ne muke yi, su ma suna can suna nasu. Wataƙila ma shirin da suke yi yafi namu. Ɗan lele, ki ta tunanin shi a ranki. Shi kaɗai zaki ta tunowa.
Me yake faruwa da ni ne haka?
Ga hanya an ɗauko mafi sauƙi wacce za a fitar da ke daga cikin damuwa, a raba ki da barazanar da take damun ki, amma kin ƙya ƙasa ƙasa kin ce ke a'a a bari.
Hanyar da muka ɗauko ba mai ɓullewa ba ne kwata-kwata, ba da amfani, ba shi da kyau. Na ji malamai suna faɗi cewa duk wanda ya kashe ran mumini guda ɗaya yana da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama, kuma sannan zai dawwama a cikin wutar jahannama, dawwama ta har abada. Yayi hannun, ta yaya kike so in tashi a ranar lahira da jinin wani a jikina?
Sai ki je, idan baki kashe ta ba ita ta kashe ki.
Kai baka tambayi kanka wani lokacin irin ka ji zuciyarka yau tana can ta canja can gurin, gobe tana wancan ɓangaren?
Ikon Allah, amarya an iso kenan.
Allah ya iso wanta. Ko zan iya sanin ke wace ce?